Taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. A shirin da muke ɗauko batu wanda ya shafi al'umma kai tsaye, kuma muke gayyatar masana ko kuma masu fashin baki da waɗanda suke da hangen nesa kuma waɗanda suke da alaƙa da jibi ga al'umma, domin tattauna muhimman abubuwa wanda ya shafi al'umman kai tsaye, tare da samar da hanya ta maslaha ko mafita akan abin da ya shige wa al'umma duhu ko kuma abin da ake ganin zai iya kaiwa ga wani mataki a nan gaba, wanda ba za a iya cewa, wato za a iya cewa ba mai daɗi ba ne ba. Ba baƙo ba ne ba a cikin wannan shiri, wato Alhaji, wato Ambasada Muktar Gashash. Mutum ne wanda yana da alaƙa ta kusa da nesa da al'umma, wanda kuma yake ba da gudunmawa, kuma kun san shi a wannan shiri, a wato a wannan shiri a wannan gida, da irin gudunmawar da yake bayarwa a wannan lokaci. A madadinmu da kuma masu kallonmu, muna yi maka barka da wannan lokaci, sai kai sallama ga masu kallonmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. A shirin da muka gabatar wanda ya gabata, mun yi magana akan wato almajiranci da kuma yunƙuri na gwamnati da take tunanin za ta zartar da wani hukunci na tallafawa almajirai da alarammomi. Gashi gwamnati ta amince da wannan yunƙuri. Abu da yake jan hankali kuma shine yadda almajirai suke ta tururuwar shigowa jihar Kano, waɗanda kuma ba 'yan jihar Kano ba ne, domin cin gajiyar wancan yunƙuri na gwamnati da ta ce za ta yi. Yaya kake kallon wannan ta fuska da dama, kasancewar mutanen da gwamnati ta ce za ta iya ɗaukar nauyinsu ana turo, za a iya cewa kusan ninkinsu a daidai wannan lokaci, saboda almajiran da suke a baya a yanzu za a iya cewa sun ninka?
To, jama'a, assalamu alaikum. Ni kullum abin da nake faɗa shine su waɗannan wanda gwamnati take cewa za ta tallafa musu, ai dama ba mutanen garin nan ba ne.
Su kansu.
Su kansu.
Na'am.
Ai ka gane, ai ba yadda za ka samu mutum a cikin jihar Kano, misali inda muke yanzu a nan Kano, a ce maka ga wani kamar mutumin da yake zaune a Kurna, wai ya ɗauko ɗansa ya kai shi, misali a ce ko Ƙofar Nasara nan almajiranci.
Na'am.
Ai babu wannan. Ai dama mutane ne aka kasa daga wani gari aka kasa Kano yin wannan almajiranci.
Na'am.
Saboda haka kawai wannan labarin da aka samu ma shine ake sake tuntuɗo wasu ake danno su nan ɗin. Ba wai wasu ne za su zo su kori na nan ɗin ba. A'a, dama waɗannan ma na nan ɗin da gwamnatin take magana, ai ba na nan ba ne ai.
Eh, ba ma na nan ɗin ba ne. Na'am.
Eh, ai ba a yin almajirancin a garinku.
To.
Babu. Ai sai dai kaga mutum ya taho ko na Kano ya tafi Katsina, ko na Katsina ya taho Kano.
Eh.
Misali.
Na'am.
Ka gani? Ai dama ba wai mutanen nan ba ne. Su kawo su ake daga wasu gurare a kawo su yin karatun nan wannan jiha ta Kano, kuma ba Kano kawai ba ne.
Na'am. Na'am.
Duk ko ina ka je dama akwai irin wannan da sauransu. Mu kuma kullum abin da muke faɗa shine gwamnati, ni a irin na ra'ayin da tunanina, ai zancen gwamnati ta ce wai za ta ɗauki nauyin wani, wallahi tallahi wannan bai ma taso ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, ba wai wani abu ne wanda zai yiwu ba. Magana ta gaskiya, ita shi yaro tarbiyyar ɗa wallahi sai iyayensa.
Na'am.
Responsibility na uba ne ya ɗauki nauyin ɗansa, ba zancen gwamnati ba ko wani mutum ma ya ce zai ɗauki nauyin ɗanka, wannan ma bai ma taso ba. Ka fahimci na yi?
Na'am.
Ai dukkan mu mun yi Ba a doka, ai ba wata doka da za ta zo da wannan, ita ma dokar ta san ba daidai ta zo ba.
Tunda ba a doka yake ba.
Ai zancen ai ita gwamnati ai bai taso ba. Ita cewa aka yi ta tsare al'umma da dukiyoyinsu da rayukansu na rayuwa mai kyau.
Ma'ana su kamar irin titunan nan, ka fahimce ni, da makarantun da sauransu.
Na'am.
Amma ɗaukan nauyin a yi karatun ai sai iyaye wanda suka haifi waɗannan 'ya'yan. Babanka mahaifi shi kaɗai zai jajirce a kanka ya tsaya kai karatu, dama kuma nauyi ne da Allah ya ɗora masa.
Na'am. A dunƙule dai baka goyon bayan wancan yunƙuri na gwamnati ko kuma wancan hukunci.
To ai wasa take wallahi. Ni ban ɗauke shi ba magana ba. Ni ban ma ji gwamnatin da ta yi magana ba gaskiya. Ka fahimci ne? Ban ma ji labarin ba.
Eh.
Na ji dai ana ta faɗa, amma ni na rasa waye a gwamnatin ya faɗi haka, cewa zai ɗauki nauyin almajiran da suke yawo a jihar Kano.
Mai girma gwamna ne da kansa.
To da kansa ya faɗa?
Ya yi maganar cewar za a ɗau nauyinsu, za a zuba.
To wai a ɗau nauyin su kamar yaya? A ya kamata ya yi mana fashin baƙi fa.
Eh, nauyinsu maganar wai za a samar musu, za a ba su ilimi kyauta kuma dole, da kuma wato samar musu da gurbi na karatun da kuma wato tallafi da za a ba alarammomin.
To amma I don't think magana yake ta almajiranci fa. Ilimi kyauta kuma dole.
Wannan ya yi magana akan almajirancin daban.
To ni ra'ayina, ka fahimce ni?
Na'am.
Shi ban san irin nasa ra'ayin ba shi gwamna, ko kuma me ya hango ko me ya tsara.
Mm. Eh.
Amma ni dai abin da na sani, in dai ɗa ne da aka haifa, to da makarantarsa da cinsa da shansa yana wuyan mahaifinsa. Ya kamata in ma shawara ce mu ma a kira mu mu ba gwamna shawara. Ka fahimce na?
Na'am.
Wataƙila wasu ne suka kawo wata shawara daban.
Eh.
Saboda na farko, abin da ka san adadinsa shi fa kake wa tanadi.
Mm. Mm.
Shi abin da ba shi da adadi ma baka san adadin wannan abin ba, to ya za ka tare shi?
Ba mamaki ko ya yi yunƙurin hakan ne domin sa wato rage al'amura sha'ani na tsaro, musamman misali ganin yadda ake wato 'ya'yan waɗansu suke gurɓacewa ta hanyar aikata waɗansu mugayen halaye ko kuma mugayen hanyoyi. Shi yasa ya yi wannan yunƙuri domin rage aukuwar waɗancan abubuwa.
Ai idan ni ne gwamna, ka fahimce ni, to sanarwa zan yi.
Na'am.
Kowane ɗa ya zo, kowane uba ya zo ya ɗau ɗansa.
Gaba ɗaya.
Eh wallahi.
Ba za a ce ka hana karatun addini ba?
Kamar ya, ai karatu zuwa ake neman sa. Ka fahimce ni?
Na'am.
Kuma kuɗi ake kashewa a kansa a same shi. Ba a banza ake samun sa ba.
A kamar su malaman da ya kasance wato za su ga kamar ko an tauye musu wani hanya, misali tunda za ka ga kamar a tattaunawa da muka yi da wani malami a nan jihar Kano, yake magana cewar wani ma idan ya zo ya kawo ɗansa ba lallai ya ƙara dawowa ba, har waɗansu shekaru yake iya ɗauka ba tare da ya ga shi ɗan nasa ba. To, ka ga dole kuma za a iya samun wannan, ka ga malamin ba zai iya ɗaukar nauyin duka ɗaliban da yake koyarwa ba.
To shine nake gaya maka. Ya dai kamata mu gaya wa kanmu gaskiya a duk wannan abubuwan da suke faruwa. Na farko dai, banda Bahaushe ba wanda yake yin wannan abin da muke magana a kai.
Gaba ɗaya.
Najeriya ƙasa ce ta ƙabilu daban-daban. Idan abin kirki ne, ya kamata wasu ƙabilun ma suna yi. To amma mu kaɗai muke yi. Da bara da almajiranci daga nan har Central Africa in ka ji an ce Allah zuwa hidin, wallahi Bahaushe ne. Ba wata ƙabila da take yin wannan. To ni dai kullum ina gaya kaina, ni in abin kirki ne ya kamata a samu wasu mutane ma suna yi.
Mm.
Kuma bari mu yi magana guda ɗaya.
Mm.
Kai ne fa ka haifi ɗa, ya shekara ɗaya a gaban ka, biyu, uku, don akwai 'yan shekara 3 fa an kawo su.
Na'am. Waɗanda ba su gama iya magana ba.
Madalla, mun gaggani gashi ana nuna huɗu, biyar an kawo su. A wannan fa shekarun a nan yaro yake needing wani abu da ake kira mother's love. Ya ci abinci, an masa wanka, an yanke ma farce, bacci kake ji. Ka fahimce ni?
Na'am.
To waɗannan yaran ba su samu wannan ba. Su in fact ma wai decision makers ne. Me decision maker? Su suke ɗaukan nauyin kansu da tsarin rayuwarsu.
Nauyin kansu.
A shekara 5 an yi adalci kuwa?
Ina ganin kamar 10 ma ai yayi ƙanƙanta.
Har sha da ni da kai yanzu,
Mm.
duk wanda yake da iyaye a cikinmu har yanzu faɗa ake mana fa.
Ko jiya ma mun
To
akan ban ci abinci ba kuma.
ka shekara kusan 50 a duniya, har yanzu saboda kana da mahaifi ko mahaifiya ana gaya maka baka kyauta ba, ana maka faɗa.
Mm. Mm.
To kuma sai ɗan shekara 5 shi ya zama yana ɗaukar nauyin kansa, ka ce an shirya gaskiya. Kuma ya he's away 400 kilometer maybe aka ɗauko shi aka kashi. Sai ga mutum daga Niger fa. Akwai yaran da na gani kwanan nan ƙanana shekara 6, 7, 8, 9 suka ce min daga Niger suka to aka kasu Kano. Ba wanda da takalmi a kafarsa, ba wanda jikinsa ya ga ruwa a wata ɗaya ma.
In ka gansu abin tausayi, duk sanyin nan da ake fama da shi da sauransu, suna ta gararawa a gari.
To wace irin rayuwa kake gani za su ƙare a ƙarshe misali?
To mutumin da ya taso ba wanda yake tausayin sa, ba zai ji tausayi shi? Ai in har ya tsallake wannan siraɗin ya rayu, ai ba zai ji tausayin wani ba.
Me kake tunani zai faru?
Komai zai iya yi.
Kamar me?
Ko me ma. Ai kaga, ai mutumin da ita, to da a gaban ka ma kana bari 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 bari, kana wahala, ka tsinki ka tara nan ya balle can har ya zai ya taso, bare wanda shi ba shi da wanda yake ce masa bari. Su waɗannan yaran fa da muke magana ba wanda yake cewa ku bari. Kuma ina tabbatar maka, ban ce duka tsangayoyin malaman ba, amma ni na san 80% ba su san yaran mai suke ciki ba.
Na'am. Ko rashin lafiya ko cin abinci ko wanka ko makamancin wannan.
Wallahi wallahi ba su sani ba. Wallahi ba su sani ba. 80%. Ni abin da na ɗauka shine ko bature, ai bature shi ya kawo Western education, shi muke ganin ba shi da addini ma ko? To bature ma bai yadda da boarding school ba a firamare, sai an mallaki hankali ake zuwa.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? Duk yaron da ka gan shi a boarding, ma'ana daga JSS 1 kenan, ana zuwa boarding ai ko?
Eh.
Shekara sana'a ai za ka same shi aƙalla a ƙasara ya haura 12.
Ya kai 12.
Kuma boarding ɗin nan ai ba kyauta ya kai ɗansa ba, zuwa yake ibiya ya haɗa masa akwatin abincinsa da komai da komai, sai ya je ya ga environment ɗin ma, inda ɗansa zai kwana, inda ɗansa zai wanka da sauransu.
Zai biya. Ba mamaki ma kuma duk sati akwai visiting ko duk wata ɗaya.
Ana zuwa duk wata, dole akwai wannan. Haka take ta maza, haka take ta mata. To nasara ba kenan. To amma yanzu kai ka zo ka ce ɗan shekara 5 ka kai shi boarding, kuma ka kashi kawai ka ajiye shi. Wani ma fa ina gaya ma ba ubansa ne kashi ba, wani ne a garin su kawai zai ce ai akwai malami a guri kaza, na taba kai ɗana, sai ya ɗebo 'ya'yan mutane kasu. Uban in za ka yanka shi ko uwar bata san wani makaranta aka kai ɗan ba ko wani gari aka kai shi. Ni ina da irin almajiran nan da yawa a area ta, suna zuwa gidana, area gidana da sauransu, karɓa abinci haka da sauransu. In kana tambayar su zaka ji wani zai ce ma shekara 3, 4, 5 shi bai ga babansa ba. Wani ba zai iya gaya ma ina ne magarinsa ba, saboda tun bai da wayo aka kawo shi, yanzu ya zo ya ɗan yi wayo.
Kawai nan ne garinsu.
Kawai shi a nan ya sani, in ya gama garawarsa, in ya iya koma makarantar ya kwana a can, in bai iya ba din da ya samu kwanciyarsa zai yi, tunda shi yaro ne, bai san ya kamata ba, bai san daidai ba. Ka fahimci na yi.
Na'am.
To idan ka kalli irin wannan, to ita gwamnati idan ta zo ta ce wai za ta tallafi waɗannan, to ta ina? Ni ban ga hanyar ba.
Ta abinci ko ta ilimin ko kuma ta gurin
To ai duk ko me za ka yi sai ka gaji. Ai na gaya maka shi uba shi responsibility ɗa kawai yake kansa, ba zai taɓa gajiya da shi ba, ɗansa ne.
Saboda na yau da gobe ne. Na'am.
Ko me zai yi, ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, ba zai gaji ba, dama nauyi ne Allah ya ɗora masa. Amma duk wanda ya ce wai zai rungumi ɗan wani ma, wallahi ƙarya yake yi. Ba ma wai gwamnati ba, ina gaya ma. Ka gane yanzu a cikin family, in ba Allah ne muku sutura sosai ba, in kana da ƙani kowa, in wani ya mutu, ƴaƴansa ma a family ba mai iya riƙe su.
Gaskiya.
Bare kawai wani ba dangin iya bana baba ka dinga tunanin wai wani zai ɗau nauyinsa, wallahi tallahi ƙarya ne. Mu gaya kanmu gaskiya, kowane uba ya zo ya ɗau ɗansa ya mai da shi gabansa. Alarammomi masu cewa suna so su makaranta allo, su yi ta in a modern way. In gwamnati za ta taimaka musu, sai ta taimaka musu da ginin makarantar. Ka fahimce ni? Ta gina musu, a gyara, a yi mata tsari da komai da komai, kuma shikenan duk wanda zai ka ɗansa ga abin da ake biya a duk term, ya zo ya biya ya kawo, kuma ba on the edge ba.
Su ma sai sun fi samun kuɗin shiga a natse kuma.
Shi ne ka'ida, kuma ba on the edge ba. Daga shekara kaza zuwa, a ce daga shekara 15 ko 12, yadda dai boko za ka kai ɗanka JSS 1, to haka ya kamata a yi wannan makarantu na tsangayu a mai da su haka.
Na'am.
Daga shekara 12 nan ka ɗanka, kuma ka kashi da abin da zai ci, ka kashi da abin da zai sha, da suturarsa da komai da kuɗin makaranta, sai ya zauna yi karatu a natse.
Na'am. Na'am.
Amma yaro ɗan shekara 5, alaji, ya fita waje ya nemo abin da zai ci kuma ya zo ya karatu, a ina ka taɓa jin wannan?
In ma ya ci, in ya samu abin da zai cinye.
In ma ya samu kenan. Ba ai ba mu gaya kan gaskiya ba.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Ana Yi Da Kai kuke kallo, inda muke tattauna da Ambassador Muktar Gashash, wanda ke jibi da al'amuran al'umma ta fuska da dama a nan jihar Kano da kuma Najeriya ma baki ɗaya, har ma da ƙasashe na duniya. Za mu je sashen talla, idan muka dawo shirin zai ɗora. Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke mu'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan Na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu je sashen talla, muna tattauna da Ambassador Muktar Gashash, inda muke tattauna akan al'amari wanda yake faruwa musamman a jihar Kano, wanda kuma za a iya cewa ba iya jihar Kano ya shafa ba, ya shafi jihohi da dama, musamman kuma kabila ta Hausawa, musamman batu ne na almajiranci da waɗansu iyayen kan ɗauki 'ya'yansu su kai zuwa wata jihar domin yin karatu na allo. Ambassador, idan na dawo gare ka, yanayi da almajiran idan sun shigo cikin gari yake faruwa, misali za ka ga kullum dai za su ringa bara, za su ringa zuwa unguwanni, wala wani musulmi ne ko kirista ko waje ne mai tarbiyya ko akasin haka da sauransu dai irin waɗannan. Wace irin gani kake, wace irin hanya kake gani mutane waɗanda ya zamto za su iya ba da gudunmawarsu don ganin an rage faruwar hakan kafin gwamnati ta kai ga duba waccan shawara taka na ganin cewar ta yi umarni ga iyayen kowa ya zo ya ɗau ɗansa?
To ni dai shawara ta ga mai girma gwamnan Kano guda ɗaya ce, ya sanar kowa ya zo ya ɗau ɗansa. Ina gaya maka.
Kana ta maimaita ne.
Duk wata magana fa, ba wata magana da za ka yi a fara samun mataki na gyara sai kowa ya ɗau ɗansa wallahi. Duk wata magana ka ajiye ta a gefe, wallahi ba za ta yi ba. Magana guda ɗaya ta gaskiya shine kowa ya ɗau ɗansa.
In ya so duk wani tallafi da gwamnati take tunanin za ta ba ko uban ko makarantan ta yi bayan an yi wannan. Ka fahimce ni?
Eh, amma mataki na farko.
Shi kawai kowa ya ɗau ɗansa. Duk wata magana in ka kawo ɗazu ce wallahi. Kuma ina gaya maka ko ba jima ko ba daɗe sai an dawo wannan maganar tawa. Kowa ya zai wani tunani da ya gama tunaninsa. Wallahi sai an dawo wannan zancen kowa ya ɗau ɗansa.
Ba ka tunanin gwamnati fa shakundum ce.
Ba wani abu da za ta iya ba. Mutane ne gwamnatin ba. Mutane ne gwamnati. Ko gwamnan kansa yanzu ka ce ya ɗau 100 ya ƙara da nasa ba zai ba. Ba shi ne gwamna ba.
Mm.
Number one citizen.
Eh.
Ka ba shi almajiri 100 ya sa da nasa ya haɗa a gidansa, wallahi ba zai ba. Kai ma ba za ka yi ba, ni ma ba zan yi ba. Da na farko ma ba maharaman 'ya'yanmu ba ne. In ka dawo islamically magana da ake, responsibility na yaro sai ubansa. Ko me yake yi ba zai kyamace shi ba, shi ya haife shi. Amma ko yanzu a baka ɗaya ka tafi da shi gidanka, wallahi sai ya dame ka. Sai kana jin ba naka ba ne.
Za ka gaji.
Duk tausayinka sai ka gaji wallahi. Kuma abin da yasa ka ji ina cewa kowa ya ɗau ɗansa, bari in gaya ma wani abu.
Na'am.
Shi yaro da kake ganin sa tun daga sanda aka haife shi har ya shekara kamar 20 a duniya, shi fa akwai kwaikwayo yake, ba abin da kake gaya masa ba.
Mm. Duk abin da ya gani zai ɗauka.
Shi yake kwaikwaya fa.
To kaga mun dawo waccan hanya ta misali, tunda an sake su har za su fita su yi bara, suna da 'yanci da za su shiga kowace irin unguwa da kowane irin yanayi ko ɗabi'a ko halayya da ake yi a irin wannan wuraren.
To yawwa yawwa, ba ci aka yi kowane tsuntsu kukan gidansa yake ba, ko ba character ake magana ba?
Na'am.
A ina ake samu ta? Aka ce charity begins at home, ko har corruption ma begin at home.
To ta yaya?
Yawwa, saboda abin da ya ga iyayensa suna yi shi zai yi.
Mm.
Ba magana da iyaye suke gaya masa yaro yake ɗauka ba.
Mm. Abin da ya
Ya fi kwafiyin abin da ya ga ana yi practically.
tunda ƙwaƙwalwarsa ba ta kai ta yi aiki da abin da yake ji ba.
Madalla. To shine zancen da nake maka, kowa ya ɗau ɗansa ya da shi gabansa, shine zai masa tarbiyya irin tasa da shi iyayensa suka yi masa. Ka fahimce na yi?
Amma ya lalace an san daga ina matsalar take.
Daga gida yake. But kana fito da shi dama ka sako shi a kwararo, to shi a kwaikwayo yake, kuma ba zai kwaikwayi komai ba sai shashanci. Saboda yanzu ya ga wannan, ya bi wancan lungun, ya ga wancan, gobe ya ga gidan wancan, abin da kawai yake gani kenan kullum.
Yana ta ɗauka.
Yana ta ɗauka. Saboda kamar yadda na ce maka, ko ɗanka da yake gabanka a gidanka, shi ba wai abin da kake gaya mata da baki yake fiye yi ba. A'a, abin da ya ga ana yi a cikin gidan shi ya fi kwaikwayo fiye da maganar da kake faɗa masa.
To ba wata rawa da mutane za su taka misali, kamar waɗanda suke kallon mu a halin yanzu, ba mamaki suna da ko suna cikin karkara ko kuma suna waɗansu jihohin da suna da maƙota waɗanda suka ɗauki 'ya'yansu suka kai. Ta hanyar shawara ko kuma nuna musu illar abin, ko kuwa ya kake gani sai dai gwamnatin ta nuna, wato ta yi umarni da iyayen su zo su ɗau 'ya'yansu.
To ai ka gane, mutumin da yanzu yake Niger State misali, ko Kaduna State ko Sokoto State, ya ɗauko ɗansa daga can ba ci ba sha ba sutura, kawai ya zo ya kashi Kano ya ajiye shi a makaranta, ya yi tafiyarsa, ya shekara 3 4 bai ma zo ya gaya yake ba. To me za ka gaya wannan? Ni a gurina ba ma shi da hankali.
Lallai dai to.
To me za ka ce masa? Ai imposing ɗinsa kawai za ka ce zo ya ɗau ɗansa, tunda bai isa ya denying ba, ɗansa ne ya mai da shi gabansa. Kuma shi ka tambaye shi wanda ya wannan, shi babansa haka ya masa? Ba a masa haka ba.
Amma an kai shi ƙila ana kula da rayuwarsa da
Dole wallahi, dan in da ba a kai, in ba a kula da ba zai aure ya haifi wannan yaron ba. Ai mu yanzu da muke zaune ni da kai a nan muke gane cewa daidai da ba daidai ba. Ai iyayenmu ne suka taimake mu, suka mana tarbiyyar da muke gane daidai da kuma ba daidai ba. Ko kuwa in da ba a yi mana wannan ba ni da kai, da yanzu ba wannan zancen mu ma muke ba.
gaskiya.
To shi wannan ka ƙi kai masa, ka ƙi ka koya masa kai abin da ka iya, ka ƙi ka nuna masa abin da ka sani, kawai ka ɗauke shi ka kai shi wajen wani wai ya koya masa. Ya zai koya masa? Shi ma wanda ka kai shi wajen sa fa yana da ɗa.
Kuma tarbiyyarsa yake.
Kuma ɗan nan na malaman nan fa su ƴaƴansu na gaban su ba. Ba wani malamin tsangaya fa da ya ce yaran da aka min sun min yawa, bari ni in ɗauna ni kuma in kai su wani guri. Babu fa, shi suna nan a gaban sa fa. Kuma ina tabbatar ma ko karatu ka je kana kallo a makaranta sai ka ga ya fi mai da hankali akan nasu ƴaƴan dan su koya sosai. Tunda su ba bara suke zuwa ba. Shi yake ci da abinsa a gabansa kuma suke. To wannan ya ishi wanda ya ka ɗansa ishara. Makarantar da ka ka ɗanka, malamin nan ma fa ƴaƴansa a gabansa suke.
To, a mu yi shimfiɗa ko wato ɗauraya da kuma shimfiɗa akan shirin nan da kuma shirin da za mu iya tunkara a nan gaba.
Na'am.
Ana aikata laifuka daban-daban, misali wato batu na shaye-shaye, batu na aikata laifuka iri-iri. Yaya kake ganin alaƙar irin waɗannan, tunda magana ake na an kawo yaro daga wata jihar ba tare da ya samu tarbiyya ba, zai iya shiga ya mu'amala da kowanne, kuma yana da damar da zai je sai ya nemi abin da zai ci sannan ya ci, tunda ba bashi za a yi ba. Ya kake ganin dangantakar wannan matakin da iyaye suke ɗauka na kai 'ya'yansu wani garin ba tare da suna kula da su ba, da kuma wancan ɗabi'a ta shaye-shaye da kuma sauran laifuka da ake aikatawa a ƙasa?
To ai baka sani ba. Ɗan da yake gaban iyayensa yau, idan ya shiga shaye-shaye ko ya shiga wasu ɗabi'u na banza na wofi, me ake ce masa? Ji za ka yi ana cewa uwa ba kwaba. Ko? Wannan wanda yake gida fa kenan.
Eh.
Sai ya kangare, cewa ake ai ba a kwaɓarsa, an nuna maka gata. To shi wancan ai ba ma gata ka nuna masa ba, shi cewa kai ba ka san sa. Ka ɗauko shi daga wata duniya ka kawo shi wata duniya ka ajiye, ba abin da ba zai ba. In ya je ya zauna a cikin 'yan fashi sai ya tashi ya zama ɗan fashi. In ya zauna a cikin masu sai da ƙwaya sai ya dinga sha. Ka fahimce ni?
Na'am.
Duk irin ƙabila ko ɗabi'a da ya je ya zauna a cikin waɗanda suke yin ta zai ɗauka. Saboda na farko dama shi ba wanda ya taɓa kallonsa ya ce kai wannan abin fa ba daidai ba ne.
Idan ma zai gani ba zai ga mutuncinsa ba, tunda bai taso a gaban iyayensa ba ya san darajarsa har ya mutunta wani.
Babu. Ai dama shi ɗan adam bai san mutuncin ɗan adam ba. Saboda tsakaninsa da ɗan adam ai kyara ce. Ga su kana gani a danja, in sun haɗu da marasa imani kyararsu suke yi. Kai dalla tafi daga nan, ya kore shi in yayi bara ma kenan. In an haɗu da masu tausayi ne za su ɗau abinci su bashi ko su ɗau kuɗi su bashi. To duk inda ya ga an fi kyauta masa nan zai je. Kamar yadda kake faɗa ko muke faɗa, in ka shiga cikin irin kamar a Kano cikin Sabon Gari da sauransu inda ake yin shaye-shaye ko ake sai da giya ko wani abu, duk suna nan a wajen.
Na'am. Eh.
Tunda ba wanda zai ce masa yes, da yawa a bola.
Da yawa kuma. A bola.
Saboda haka komai ake a gurin kwafiyin za su yi, na gaya maka. Su ba magana ake gaya masa su ji ba, su kwafiyin za su yi. Me ake kawai yi za su yi.
Ba su san mai kyau ba, ba su san mara kyau ba.
Ba su sani ba, saboda ba su da wanda yake cewa ku bari ko kuma ku yi.
To, a dunƙule, wata shawara za ka ba wa gwamnati da kuma al'umma baki ɗaya?
Ni shawara ta ga gwamnati kawai ta fito ta yi sanarwa da Allah da Annabi kowa ya zo ya ɗau ɗansa. Yawwa, in ta ba da kamar sati uku huɗu aka ƙi zuwa ta mayar. In muka mayar ka biya. Kurum.
To wanda bai zo ya ɗau ɗansa ba shekara 3,
Shi malamin za a kirawo, ya san daga inda ya zo. Sai ya kirawo iyayensa su zo su ɗauka kayansu.
malamin ya ƙi zuwa fa?
Sai ta kama shi, ba gwamnatin kenan ba? Ai gwamnati kenan. Ai ita rawar da za ta taka kenan kawai.
Na'am.
Ai bar ka gani tana sanarwa ma kowa zai zo ya ɗauka. Yanzu gwamnan Kano ya tara members of the press ya ce yana sanarwa duk almajirin da yake jihar Kano, uban da ya sanya ka ɗansa almajiranci ya zo ya ɗau abinsa, magana wasa ce? Number one citizen ne ba. Yana faɗa kowa zai zo ya ɗau ɗansa wallahi. In ya so inda taimako da za ta tallafa kuma daga baya sai ta yi.
Sai ta yi bisa tsarin.
In kuma mun ga iya da namun wanda nan ya rage, in akwai wanda na san babu, sai a tallafa musu. Su ko malamai na ce maka ba hanawa aka yi ba. In dole sai ka yi tsangaya.
Na'am.
To ai a 2020 fa muke yanzu. Modern world, ka gane? Global world.
Mm.
Ai kawai malami ya zo ya gina makaranta, ya ba da admission letter da komai yadda ake yi a makarantun zamani.
Na'am.
Mu ma ya kamata makarantar mu na arabi to ai haka ya kamata a yi.
Ko a Arabin ne ba lallai sai.
A musulunci da addinin musulunci ai shi ya zo da tsari. Ba rashin tsari ya zo da shi ba. Addini shi ya zo da tsari. A saka tsari, a yi duk abin da ya kamata. A biya makaranta allon nan a kawo ɗa shekara 12 sama, amma ba under age ba. Wannan under age ɗin shi ne illa. Ya shekara 12 ubansa ya kawo shi ya biya man makaranta da komai ya ci gaba da tsangayarsa in a modern way.
Na'am. To, a madadin kowa da kowa sai kai sallama ga masu kallon mu a daidai wannan lokaci zuwa shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Na san akwai abubuwa da dama, musamman wannan batu na shaye-shaye da sauran abubuwa da suke faruwa a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
To jama'a assalamu alaikum, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu gane ya mana sauƙi da rangwame, albarka annabi.
To amin amin. A masu kallon mu, a shirin Ana Yi da Kai kenan da muka tattauna da Alhaji Muktar, wato kuma Ambasada Muktar Gashash. A sananne ne kuma wanda ke bada gudunmawa a cikin al'umma. Na san waɗanda suke bibiyar mu sun san shi kuma sun san irin gudunmawar da yake bayarwa, ga kuma irin shawarwarin da ya ba wa gwamnati ita kanta da kuma al'umma. Da fatan gwamnatin za ta ɗauka ta yi duba da irin wannan shawarwari da kuma al'umma su ma su yi amfani da irin wannan shawarwari domin samun ci gaba a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. A madadin sa da wanda ya sada ni da ku, Ahmad Hassan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya. Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Thank you.